Alkhairi da sanya albarka musamman ga wannan bawan Allah da ya gina wannan masallaci, Allah ya saka masa da alkhairi. Hakanan manyanmu da suka halarci wannan taro, kama ga mai alfarma sarkin musulmi wanda malaminmu babanmu ya wakilce shi, wazirin Sokoto, hakanan da kwamishina na harkar ruwa wanda ya wakilci mai girma gwamna, da sauran manya-manyan malamai, ga malaminmu Sheikh Abubakar Jibril, ga Dr. Jabir Sani mai hula, waɗannan na gida kenan. Hakanan ga su ciyaman shugaba, ga su malam mai damma da sauran malamai da suka halatta, ga kuma baki da suka zo daga waje, manya-manyan baki, kama daga shugaba gaba ɗaya Malam Balalau wanda ya zo na? Ok, haka ga Sheikh Abubakar Jibril babanmu daga cikin manya-manyan malamai, na bace da babanmu daga ciki. Haka nan ga manyan baki da suka zo, Malam Abubakar Balalau, ga Malam Kabiru Gombe sakatare, ga kuma Malam Abubakar Giro da sauran duk wanda suka zo, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Haka nan ga manyan 'yan kasuwan nan, hangen Alhaji Ibrahim Acida da sauransu, ga manyan 'yan siyasa, ga Honorable Abdul ga shi na ka zakari mataimaki, ga kuma ɗaya honorable ɗin can daga Shehu Shamaki da sauransu, da Allah ya saka muku da alkhairi. Ga manyan malam, ga ɗaya daga cikin malamin Alkur'ani Malam Abubakar, Allah ya wa kowa albarka, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Na ambaci kwamishina, na ambaci dokta, na ambaci kwamishina, na ambaci shi. To Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ga 'yan agaji su ba da suka yi ta faɗi tashi, Allah ya saka muku da alkhairi. Haka nan uwa uba shi wannan bawan Allah wanda ya gina wannan masallaci, muna roƙon Allah ta'ala ya gina masa gida a gidan aljanna kamar yadda muka ji a cikin wa'azin liman. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya yawaita mana irinsu. Wannan ƙungiya mai albarka, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata ɗaukaka. Masu hidima a gare kanta, kama daga shugabanni na sama da na ƙasa da na ko'ina, ina roƙon Allah ta'ala ya musu albarka, kuma Allah ya sa musu wannan aiki a cikin mizani. Wannan shine takaicin abin da zan faɗa, kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A jama'a, shugaban malamai Sokoto State ya ce lokacin sallah ta da ita 1:30 kenan, zuwan liman zai zama da ya zama. A ku zauna, Sheikh Abubakar Jibrin ya mana addu'a. Ai saboda akwai dalilai da yawa. Ko in tuna ma gwagwarmayar can baya, yanzu an manyanta fa.
Bismillah, ga ina malam.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى اله وسلم وصليت ورحمت وبارك على يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. Allah ya karɓi addu'o'in da dokta yayi, don kamar ya kuble da addu'a, masha Allah. Wanda ya gina wannan masallaci, Allah ya saka mai da alheri. Kuma kamar wanda mun ka sani, mu masu ba magana kuɗi bane, kullum mu yasaru ne lima khuliqa la. Kowane mutum Allah zai sauƙaƙe shi mashi aikin da ya halice shi don yayi. Da yawa za su zo mallaki kuɗi fiye da irin wannan, har su mutu ba su samu irin wannan damar ba. So saboda haka Allah saka mai da alheri, ya wa zuri'a shi albarka, Allah ya ba mu lahiya da zama lahiya ya arhamar rahim. Allah ya taimaki sarkin musulmi, ya ba shi lafiya, ya shirya da shi siratul mustaqim bisa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara ma waziri lafiya ya arhamar rahim. Wa'an sun ka zo, shugaba Sheikh Abdullahi Balalau da sakataren shi da dai sauran tawaga ta duka, da nan nesa da na kusa duka, Allah mai da kowa lafiya. Allah ya ba mu lahiya da zama lahiya a wannan ƙasa ta mu Najeriya da jihohinmu da garuruwanmu da gidajenmu. Wannan fitinu da ake fuskanta wurare daban-daban, Allah kai muna maganin su don albarkacin la haula wala quwwata illa billah. Kuma mu yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil ya arhamar rahim ya rabbal alamin. Allah ka wa zuri'an mu albarka, Allah ka kare mu daga shiga wuta da mu da uwayen mu ya rabbal alamin. Allahumma ajirna wa liwalidina minan nar, Allahumma ajirna wa liwalidina minan nar. Allah kai kowa lahiya ya rabbal alamin. Yan agajin nan da ka ta hidima da sauran security mai kowa da Allah ba mu ladar da ciki gaba ɗaya. Mu cika da Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya taimaki gwamnatin jihar Sokoto don albarkacin ya sa nasara ga abubuwan su don albarkacin Alqur'ani. Sirrul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin, amin, amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.
وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا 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 كثيرا. Assalamu alaikum yan uwana musulmi. Ina dai maraba da Sheikh Balalau wanda ya samu halarta wannan buɗin masallaci da sauran malaman da ke tare da shi. Allah ya saka musu da alkhairin duniya da lahira. Da alfarma sarkin musulmi ya so shi zo da kai ne, amma matsalolin baƙi da suka taho don Shehu Usman Dan Fodiyo Week, makon Shehu Usman Dan Fodiyo, malamai da sarakuna sun taho wurare daban-daban a Najeriya. Saboda haka sai zan ba zai samu halarta ba, amma ya turo ni ya ce in zo a yi buɗe masallacin tare da ni. Kuma ya yi jawabi cewa yana godiya ga wanda ban Allah da ya gina wannan masallaci, kuma ya roƙo Allah saka mishi da alkhairi. Sannan kuma ya yi cewa in tunatar da sauran yawan almajirai cewa masu hali su taimaka wurin gina masallatai, don akwai hadisai da dama da sun karfa a yi masallaci. Aka ce ko masallaci ka yi gwargwadon girman kwan kaza, to za ka samu aljanna firdausi. To balle irin wannan ƙwaya kwai nawa za a sa nan ne ga miliyoyi. To sannan kuma ya jawo hankalinmu mu musulmi, idan aka gina mana masallaci mu yi ƙoƙari mu yi amfani da shi don mu kauce ma wannan abin da aka ce a ƙarshen zamani za a yawaita gina masallatai amma wa ƙillatul musalli na fiha. Ga shayi masallatai zai yawa, amma ka taho sallah asuba kile da kyar sahu guda ya cika. To ba da daɗi. Ya kamata tun da har Allah ya sa wasu masu hali sun gina mana masallatai, to ya kamata mu tsare mu raya masallatai nan dare da rana da wa'azi, karatun Qur'ani, halarta yin salloli duka guda biyar da dai sauransu. Amma ya zan liman ya taho tun da asuba an tadda sallar kila daga liman sai na'ibi ne ko kuma sai ladan, babu daɗi. Ya kamata koyaushe masallatai su zama cike, ana ibada, ana zikiri, ana ilmantar da juna da dai sauransu. Allah saka muku da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sautin ya rage ko? Mai alharma sarkin musulmi wanda mai girma wazirin Sokoto ya wakilta da sauran majalisa malamai na ƙasa da kuma wakilan malamai na nan jihar Sokoto da sauran al'umma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mai wakiltar mai girma gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, da Allah bai kaddari ya samu halartar wannan muhimmin addini, muhimmin taro na buɗe masallaci da makaranta wadda wannan bawan Allah ya gina ba. Wannan ya samu saboda kasancewa mai girma gwamna ya yi tahiya a Abuja, akan haka ya bani wakilcinsa a wannan taro. Wannan abin da wannan bawan Allah ya yi, kamar yadda kowa ya sani, abu ne wanda kowa yake fata ya ga cewa ya samu gabatar da irin wannan abin alheri kuma abu na musulunci. Muna roƙon Ubangiji Allah ya saka masu da alheri. Bayan wannan kuma, kamar yadda mutane suke gani, akwai ɗan abin da adda saura a kammala a masallacin nan.
Kamar in mutum ya duba a ƙasan shi zai ga cewa masallacin nan ba a sa mashi tiles ba. So mai girma gwamna a ƙashin kansa ya ba da dama cewa a sa wannan tiles ɗin. Saboda haka insha Allahu za mai girma gwamna zai ɗauki nauyin sa wannan tiles ɗin da yadda Ubangiji. Yes. Da fatan duk wanda ya zo nan, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Kuma shi wannan bawan Allah da ya wannan abin alheri, Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Kuma duk wanda ya irin wannan ayyuka, kowa yana yake, Allah ya saka mishi da alheri. Wayanda kuma ke da dama yin haka, Allah ya ba su ikon yi. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Thank you.
Wakilin mai girma gwamnan jihar Sokoto kenan, Honorable Commissioner Dahir Muhammad Yabo, ya wakilci gwamna a wannan hidima buɗe wannan masallaci da a yau muka shaida, masallaci da aka sama suna Saidina Hamza radiyallahu anhu. Mun ji mai girma gwamna ya ɗau alƙawalin sama wannan masallaci tiles, kuma ya ce personally shi zai yi wannan, ba magana kujerar shi ta kuɗin gwamnati ba ne. A'a, shi ma zai shigo abinda mai akwai jari da ya yi, shi ma ya zuba nashi jari kaf a sama masallacin nan tiles. Na so ma a ƙara da wani wuri duk a yi insha Allah. A an ce in sanar da mutane, insha Allah in an jima da dare bayan sallar isha'i akwai wa'azi kasaitacce a Angoro Goron da ba nan malamai za su jagoranta insha Allah. Na sai mu wakilin sarkin musulmi.
Honorable Commissioner, a madadin jama'a mu gabaki ɗaya, a Sheikh Abdullahi Balalau, Sheikh Kabiru Gombe, shugabannin Sokoto da ma Najeriya gaba ɗaya ƙarƙashin wannan ƙungiya ta JIBWIS, mun gode da wannan ihsani da aka ƙara da shi a cikin albarkacin wannan ziyara. Alhaji Mai Akwai Jaredi, abin da ya wuce a ce mai an gode. Kawai dai abin da muka gani, man sana'a bikum ma'rufan fa kafi'uhu, fa in lam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu. Ba abin da ya rage tsakaninmu da shi gaskiya wanda ya wuce addu'a, domin an dibi location da aka gina wannan masallaci, location ne da yake buƙata a yi mai masallacin juma'a. Area ce wadda take da tsada a ce za a iya samar da wani wuri da za a gina wannan masallaci, don wannan wuri ne wanda mutum ka iya gina ma kai ne gida bakin titi, fuska wuri da plaza. Wuri ne wanda ya yi kusa ga Odut, ya yi kusa ga asibiti, ya yi kusa ga Giginya Memorial ko Giginya Secretariat. Wuri ne dai mai tsada. Nan hagu da shi kuma ga hanya kamfanin siminti ko ga wurare da yawa, ga Sultan Maccido, ga hotel hotel su ɗan kane ko. Wuri ne wanda mutum ke ga Giginya, very good. Wuri ne da mutum ke buƙata ya gina ma kanshi wurin jin daɗi, amma ya yahe ya bar ma Allah. To muna roƙon Allah ya karɓa mishi, Allah ya ƙara mishi albarka. Your Royal Highness, mai alhorma sarkin musulmi, ba sabon abu ba ne mu ci gaba da gwagwarmaya ayyukan ibada tare da shi. Wannan ba wani abu ne sabo ba. Don haka babu mamaki turo wannan babban malaminmu kuma uba, Farfesa Sambo Waziri, Sambo Wali Junaid, kuma presently Wazirin Sokoto. Ba mamaki zuwanka a wannan wuri. Dama ba yau kuka fara karrama al'amarin sunna ba, gado ne da aka yi daga masu albarka, Allah ya ƙara musu albarka. Saboda haka a madadin mai alhorma sarkin musulmi muna gayyata ka da kaɗan jefa muna kalmomi.
Saboda masu record ya ce zai taso.
Ka haɗa mishi, akwai wanda ya ɗan fi fita haka.
Na'am, a yanzu wakili mai alfarma sarkin musulmi.